Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiyata ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryenmu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya haɗa mu a daidai wannan lokaci domin gabatar da jerin gwanon muhadarat da muke gabatarwa da a Asabar ɗin ƙarshen wata, wanda ita ce muhadara ta takwas a cikin muhadara da muke gabatarwa duk Asabar ɗin ƙarshen wata. Muna 25 ga watan Rajab, hijira ta 1446, wanda ya daidai da 25 ga watan ɗaya, miladiya ta 2025, a wannan masallaci namu mai albarka na gidan ƙasa a unguwar Rijiyar Zaki a jihar Kano a Najeriya. Kamar yadda sanarwa ta gabata, taken muhadarar mu shine saɓa wa Allah lokacin samartaka da illolin da za su biyo bayan tsufa. To wannan shine abin da za mu tattauna a kansa ko kuma maudu'in mu na wannan wata insha Allah. Akwai abubuwa guda 11 a ƙarƙashin wannan muhadara wanda idan Allah ya ba mu dama da lokaci ya ba mu dama, ma'ana mun samu lokaci wanda za mu gabatar, to za mu gabatar da waɗannan abubuwa guda 11 insha Allah. Abu na farko, ta'ariful ma'asiya lugha wasu lahan. Za mu faɗi abin da yake ma'anar shi saɓo a ɓangaren harshen Larabci da kuma wajen malamai na musulunci. Sannan abu na biyu, nau'o'in saɓo, za mu magana a kansu insha Allahu. Abu na uku, menene mafi hatsari daga cikin saɓo, a cikin saɓon wanne ya fi hatsari, insha Allah za mu magana akan wannan. Abu na huɗu, ta yaya ake gane saɓo, shi ma za mu magana akan wannan insha Allah. Abu na biyar, menene dalilin aikata saɓo?
Na'am.
Ma'ana abubuwan da yake sawa mutum ya faɗa cikin saɓo, wasu dalilai da suke sa mutum ya dinga saɓa wa Allah.
Na'am.
Abu na shida, ta yaya zan hana kaina wajen aikata saɓo, hanyoyin da zan bi in kare kaina, in kange kaina daga aikata saɓa wa Allah subhanahu wataala. Abu na bakwai, uquba ta saɓo wacce ma'abocin wannan saɓon zai samu. Abu na takwas, abin da yake atharul ma'asiya ɗin, Wasu abin da yake saɓon yake haifarwa, dalilin saɓo wasu abubuwa sukan biyo baya. Za mu ji wannan asaru ma'asiya alal insan ɗin kenan insha Allah. Abu na tara, menene natija, result na aikata saɓo, wannan result ake samu da sakamako ta dalilin aikata saɓo. Abu na 10 shine saɓo lokacin samartaka. Sai maudu'in mu na muhadara shine saɓo ko kuma illolin saɓawa Allah ko aikata saɓo bayan tsufa ya cimma mutum. Wannan result zai haifar, wannan sakamako za ka samu lokacin da tsufa ya cin maka in ka tafiyar da rayuwarka wajen saɓawa Allah. To waɗannan su ne abubuwan da za mu tattauna insha Allah a kansu. Muna fata Allah ka datar da mu daidai, ka bani ikon faɗan gaskiya da abin da yake daidai, na kuskure Allah ka yafe mun ni da ku baki ɗaya. Abu na farko daga cikin abin da za mu tattauna a kansa shine al-ma'asiya luga. Sabo a ɓangaren harshen Larabci shine tutlaqul ma'asiya fil lugha ala ma yakunu khilafu ta'a. In aka ce sabo shine a ɓangaren harshen Larabci ana magana cewa abin da ya saba wa biyayya, to shine al-ma'asiya, saba. Abin da yake wannan za a ce ka yi biyayya a ɓangaren kaza, to in ka saba to ka yi sabo kenan. To shine khilafu ta'a, ita ma'asiya din. Sannan malamai sun ce, ko kuma idan aka ce asal abdu rabbahu ay faqad khalafa amrahu kenan. Akan ce bawa ya saba wa ubangijinsa, ana nufin ya saba wa umarninsa. To kaga ma'asiya kenan, khilaful da'a, sabanin biyayya. Sannan shi sabo yakan iya kasancewa a wani ɓangaren inda malaman luga suka ce shine alama ya kunu khilafu takawa wa tutlaqu fil lugha kazalika alama yakunu khilafu taqwa wal istiqama. Da yana iya ɗaukar wannan. Shi sabo yana iya kasancewa sabanin abin da yake tsoron Allah da kuma sabanin abin da yake istiqama, daidaito akan abin da yake daidai. Innal ladzina qalu rabbuna Allah summa istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu. Kaga istiqama kenan. To shine sabo a ɓangaren harshen Larabci yana iya ɗaukar saba wa tsoron Allah da kuma tsayuwa akan hanyar daidai. Wannan shine ɓangaren harshen Larabci. Sannan sabo a ɓangaren harshen, ma'ana ɓangaren malamin istilahi shar'i kenan, a istilahin shari'a ana nufin alama ya kunu mukhalafatul amri wal khuruji anhu qasadan, shine mutum ya zamto abin da zai ma'ana ya saba umarni da fita daga wannan umarnin da aka yi masa yana sani, ya saba wa Allah madaukin sarki. Kamar a ce wannan sallah ce Allah ya yi umarni ko kuma ya zamto ya wajabta ta, Allah umarnin Allah ne ka yi sallah, to idan ka saba wannan ka saba wa Allah subhanahu wa ta'ala. To shine a ɓangaren harshen, ma'ana ɓangaren musulunci shine saba wa umarnin da aka yi maka a shari'a da fita daga wannan umarnin mutum da gangan yana sane. Domin mukallaf ai shi yana kasancewa ne wanda allazi balagatu da'awatu dinil Islami, wanda da'awar musulunci ta isa zuwa gare shi ne mukallaf, wanda shari'a ta hau kansa. Wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Wanda saƙon musulunci bai je masa ba, ba mukallafi ba ne, har sai saƙon musulunci ya je masa. In ya bujire ya saba, to sai Allah ya kona shi, sai Allah ya kama shi da hujja akan wannan sabawa Allah subhanahu wataala. Amma su wanda suke masu saɓo su ne waɗanda suke sakaci ko suke ƙetare iyaka wajen aikata zunubai, su ne ma'abota fasikanci, su ne waɗanda suke cakuɗa ayyuka masu kyau da wasunsu wanda suke marasa kyau. To wannan shine abin da ake nufi al'usatu kenan, masu saɓa wa Allah. Kaga asalin kalmar shine al-ma'asiya, mun ji luga da kuma istilahi na shari'a. Al-ibtiadu anil ma'asiya bi kauni yakunu bi taqwallah. To shine abu na biyu, hanyar da zaka Nesanci saɓo. Kafin mu shiga taken maudu'i na biyu, wace hanya za ka bi ka nesancewa, ma'ana ka nesanci abin da yake saɓo? Yana kasancewa da biyayya Allah. Da biyayya Allah, abin da Allah maɗaukin sarki ya farlanta maka ko ya farlanta wa dukkan wani musulmi mukallafi, da kuma yi wa manzon Allah biyayya sallallahu alaihi wasallam, da kuma biyayya ga ma'abocin lamari, majibancin al'amari kenan, shugaba. Domin dukkanin ma'abota ilimi, malamai sun yi ijma'i akan wajibcin biyayya ga shugaba, da duk wani wanda yake an ce wannan shine shugabanka, wajibi ne kai masa biyayya, matuƙar dai ba ya kawo abin da yake saɓon Allah ba. An gane ma'anar saɓo luga da istilahi ko na shari'a. Abu na biyu, za mu ɗan taƙaita abubuwan saboda abubuwan suna da yawa, kowanne dai alal aƙal ko a haska maka. Nau'o'in saɓo shine abu na biyu a mahadarar. Nau'o'in saɓo malamai sun kasa su gida biyu. A ƙarƙashin guda biyun kowanne ya yi ‘ya'ya. Akwai abubuwa da yawa a ƙarƙashin wannan. Akwai saɓon da yake badaniya da kalbiya, ma'ana ma'asiyatun badaniya wa ma'asiyatun kalbiya. Saɓo wanda yake na jiki da gabbai ake aikata shi, akwai saɓon da ake aikata da zuciya. To za mu ji misalin kowanne. Ɓangaren misalai na saɓo wanda yake ma'asil jawarih kenan az-zahira, saɓon da ake yi da gabbai wanda suke a bayyane, kamar misali saɓo na ido ta hanyar me? Kallon abin da Allah maɗaukin sarki ya haramta maka na daga abin da yake al'aura da kuma mata wanda suke ba muharramai ba. Wa kullil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. Kaga Allah ne ya umarni aka ce mu'mini a gaya musu su rintsa idanuwansu da kallon matan mutane.
Na'am.
Wannan haramun ne. Kaga al'ain ko al'ain zinahu shine an-nazar, shi kallo ido sabansa ko zinarsa shine kallo.
Na'am.
To kaga saban ido shine abin da yake zuwa kallon abin da yake Allah madaukakin sarki ya haramta.
Na'am.
Da kuma duba zuwa ga abin da yake musulunci ya yi hani a kansa.
Na'am.
Akwai saƙo na kunne ta hanyar sauraro zuwa ga abin da Allah ya haramta. An gane ko? Ka saurari abin da yake abin da Allah ya haramta, lagawo da saƙo da kiɗe-kiɗe da waye da sauransu, ire-iren waɗannan abubuwa, lawal hadith shine wannan, da duk wani abin da yake batsa da zancen banza ka saurara da kunnanka, to wannan saƙo ne. Sannan akwai saƙo, wannan fa ana baka misalin saƙon da ake da gabbai ne na zahiri a zahirance, tunda an ce su ne ma'asil jawarih zahira ko? Misalai na zahiri wanda ake yi da gabbai, da an ɗauko hawasul khams ɗin nan, wannan sense organs ko, su ne wannan hawasul khams. Na akwai a ɓangaren harshe, shi ma yana saƙo ta hanyar mai furta zantuka wanda Allah maɗaukin sarki ya haramta. An gane? Kamar zagi, maza Allah yake cewa sibabul muslimi fusuqun, zagin musulmi fasikanci ne. Kaga wannan da baki ake yi. Sannan almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, cikakken musulmi shine wanda musulmai suka kuɓuta daga harshensa, baya zagin su, baya cin mutuncin su, baya aibanta su, baya giba su, baya annamimancin su, duk harshe ne yake wannan. Kaga wannan saɓon harshe kenan. Sannan akwai saɓo wanda ake aikatawa da hannu, albaɗush kenan, ka danki abu ko ka ɗauki abu, wadarbu bi gairi haq, da duka ba tare da haƙƙi ba. Kamar misali hannu yakan iya zuwa ya sata, ya ɗauki kaya wanda yake ba nasa ba, ko ya damfara, ko ya je ya daki wani ta hanyar zalunci, ko ya je ya soki wani da makami, ko ya kashe wani, duk da hannu ake wannan saɓon. Kaga sai ya zamto ma'asil jawari a zahira ke, saɓon da ake aikatawa da gabbai a zahirance. Sannan hannu yakan iya kasancewa a yi amfani da shi wajen rubuta abin da Allah ya haramta. A haɗa baki da kai a yaudari wani mutum ya kawo bashi, za ka rubuta 1,000 ne misali, sai ka rubuta 50, Ko 500, ka cire zero guda ɗaya. Ko kuma me ka rubuta abin da yake haramun a social media, ka rubuta abin da yake na batsa ko na saɓo, ka rubuta da hannunka ka watsa shi. An gane ko? To wannan shi ma yana iya ɗaukar hannu yana aiki ɓangaren abin da yake saɓo. Sannan yana iya kasancewa mutum shi wannan saɓon yakan iya jin ma'ana yakan iya saɓa wa Allah ta hanyar alfasha da kuma yaɗa fasadi da wannan hannun, kamar yadda na gaya, da hannu mutum zai iya rubuta yanzu saɓo ƙarya, yana zaune a ɗakinsa zai rubuta abin da yake ƙarya sai ya watsa ta a duniya, ko ya rubuta batsa ya watsa a duniya ta gani, kaga duk da hannu yayi wannan. Ko ya tura bidiyo wanda bai dace, duk da hannunsa yayi wannan, ko ya ɗauka ya sa a ɗauka bidiyon batsa da sauransu ya watsa. Kun ga duk wannan da gabbai ake yi, kuma sai Allah maɗaukin sarki ya tambayi wannan gabban: al-yawma naktumu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu. Saboda haka a ranar da za a toshe bakunan su gaba ɗaya, baki ba zai magana ba. Wannan gaban nasu za su ba da shaida. Hannu sai ya ce na yi kaza, na yi kaza, kafa ta ce na je waje kaza, na je waje, kunne ya ce na saurari kaza, na ido ya ce na kalli kaza. Ko da Allah yake cewa wa qalu li juludihim lima shahidtum alaina qalu antaqana Allahu allazi antaqa kulla shay'in wa huwa khalaqakum awwala marra. Lokacin da gaban su abin da yake fatin su za su ba da shaida, sai su ce me yasa za ku ba da, lima shahidtum alaina, me yasa za ku ba da shaida akan mu? Sai su ce ai abin da yasa kuka yi magana, baki yi magana da sauransu, shi yasa mai magana a wannan lokaci mu ba da shaida akan ku. Dukkanin gaba sai ta ba da shaida akan mutum. Wannan su ne irin nau'in sabo da ake aikatawa da gabbai. Daga ciki akwai zina, shi ma da gabbai ake yi. Daga ciki akwai alwat, amalu qawmu Lut kenan, aikin mutanen Annabi Lut. Kaga duk da gabbai ake yin wannan. Manzo Allah ya ce man yadmanu li ma baina lahayai ko wa baina rukubatai, au kama qala sallallahu alaihi. Manzo Allah ya ce ba zai lamunce mun abin da yake tsakanin gashin bakinsa da gemunsa, wannan abin da yake tsakani harshensa kenan, ya lamunce mun wannan, ya riƙe wannan. Sannan da abin da yake cinyarsa guda biyu, al'aurarsa kenan, in kai wannan an lamunce ma aljanna. Abin da yake yawan kai mutane wuta kenan. Waɗannan abubuwa guda suna da hatsari, gabbai ne masu hatsarin gaske. Daga cikin saban da ake da a zahiri shine muka ce akwai zina, akwai kuma aikin mutanen Annabi Lut, da kuma zowa mace ta duburarta. Musulunci ya hana wannan, ko da mata ka ce zuwa ta dubura haramun ne, kamar yadda aka sani, hadisi da yawa sun bayyana wannan. Mal'unun man ata imra'atahu fi duburiha, a cikin hadisi la'ananne ne, Allah an ce shi wanda ya je wa matarsa ta dubura. Ina ga kuma wani sabanin haka, ko akan iya samun jinsi da jinsi, ko namiji da miji, ko mace da mace, duk wannan haramun ne, yana iya cin. In ka duba maganar da malamai suka yi, duk wannan mafi muni kenan, duk yadda gabbai ake wannan. Daga ciki saɓon da ake aikatawa da gabbai shine zuwa wa mace lokacin da take jini. Allah ya ce fa atazilun nisaa fil mahid wala taqrabuhunna hatta yatuhurna fa iza tatahharna fa'atuhunna min haythu amarakumullah. Zuwa mace lokacin da take haila haramun ne, musulunci ya haramta. In kai wannan kayi sako, Allah ya haramta. Sannan daga cikin gaban aikin da ake na gabbai akwai cin naman alade. Kaga ai da hannu za a yanka, a soya, a dafa. Inna ma harama alaikum al-maitata wad-dama wa lahmal khinzir wa ma uhilla bihi li ghayrillah. An haramta muku cin mushi da abin da yake shine inna ma harama alaikum al-maitata ko wad-dama, da jini, kamar yadda suke yi daman masfuhan, jinin da aka za a yanka dabba sai a zo a yanka, sai a tara a kwano sai a sha, wani haramun ne. Da kuma lahmal kinzir, cin naman alade da abin da aka yanka ba dan Allah ba, kamar wata dabba da za a yanka saboda wani gunki ko saboda kaza, wa ma wala bi li ghairi Allah kenan, da abin da aka yanka ba da sunan Allah ba. Daga cikin gaban da ake yi, ma'ana aikin da ake yi kai da gabbai, akwai shan giya, shi ma da gaba kaza ka yi. Duk wannan zunubai ne na zahiri da gabbai suke yi.
Wa ta'atil mukhaddirat, da kuma shan kayan maye, abin da zai bugar da kai, duk da gabbai ake yin wannan. Da cin dukiyar haramun kamar riba da caca da sayar da abin da aka haramta, kamar wanda yake sayar da giya ko sholisho, kaga da haramun ne, ai da hannu yake kasuwanci. Da kuma al-ihtikar, kamar yadda aka sani ihtikar shine mutum ya siya kayan kasuwa ya je ya ɓoye, sai sun yi tsada an buƙata ya fito da shi ya siyar. Wani haramun ne a musulunci. Sannan da karɓar rashuwa da maninta ko cin hanci shine rashuwa, shi ma duk da gabbai ake yin wannan. Kaga wannan su ne misalan, suna da yawa, za mu takaita misalan da ake aikata da gabbai. Sai kai ta comparing, kai ta sacin, kai ta bincike, kai ta dubawa duk zunuban da za a aikata shi da wata gaba, to wannan sunansa haramu, su ne ma'asiyatul jawari az-zahira. Sannan akwai sako na biyu, ɓangare na biyu shine ma'asiyatul qulub wal af'ida. Misalai da ake ma'ana sako da ake aikata da zuciya, a zuciya ake, kamar misali girman kai, alkibir, kaga a ba a ganin sa, a zuciya ake yi. Wa man a'rada an zikiri fa inna lahu ma'ishatan dankan wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ama. Sai ce qala rabbi lima hashartani a'ama wa qad kuntu basira, qala kazalika atatka ayatuna fa nasitaha wa kazalika yawma tunsa. Kaga girman kai ne yasa shi wanda ya kau da kai daga alqur'ani da sunna, duk inda ake faɗan alqur'ani da sunna girman kai yake baya bi. Yana ganin wanda suke faɗa ma ba su san abin da suke, ba san rayuwa ba, ba su waye ba, shi yasa suke karanta qur'ani da sunna, sai ya girman kai. Wala tusair khaddaka linnasi wala tamshi fil ardi maraha. Allah ya ce kada ka juyar da kumcinka, fuskarka, in ka zo wajen mutane kai girman kai, ka ƙi musu sallama, kana tafiya da takama, kana ganin kowa a banza. Wannan adami ake girman kai. Ka gaggaba ce wacce a zuciya mutum zai ji girman kan. Sannan akwai al'ujubu, shi ma a zuciya ake jiji da kai. Sannan akwai algurur, ruɗuwa, duniya ta ruɗi mutum, duk da zuciya ake wannan, ya ruɗu da cewa fa shi fa ya kai abin nan ɗinsa ko matsayinsa ya kai fa a wajen Allah. Da haka sai ya ruɗu, ya ringa ganin mutane a banza, ya ringa ganin cewa fa shi ibadarsa fa ta kai fa. Akwai arriya, shi ma a zuciya ake. Duk abin da mutum zai zo ya aikata a nan mu ba za mu sani ba, dan Allah ya ko ba dan Allah, wallahu a'lam. Allah ya san abin da yake zuciyar bayansa. Ba za ka yanke wa mutum hukunci ba ka ce mutum yana kaza, ƙarya yake, ba dan Allah yake. Ka shiga zuciyarsa ka gani? Ka gaba ka da wannan. Sai dai ka kyautata wa dan uwanka musulmi cewa insha Allah muna kyautata zaton wani abin da yake aikata dan Allah yake. Zannu li ikhwanikum khaira, ku yi wa ƴan uwanku musulmi zaton alkhairi. Ya ayyuhal ladzina amanu jtanibu kaseeran min adh-dhanni inna ba'da dhanni ism. Ya ku da kuka imani, ku nisanci da yawa daga cikin zato, domin wani sashi daga cikin zaton saƙo ne, shine mummunan zato din. Akwai arriya, da zuciya ake yin riya, ka yi aiki ba dan Allah ba, dan yaban mutane, dan mutane su yabe ka, ka ji daɗi. Wannan a zuciya ake, yana daga cikin ayyukan zuciya. Sannan akwai hubbud duniya, shi ma yana ciki, son duniya yana daga cikin saɓon da ake yi da zuciya, mutum ya fifita rayuwar duniya akan ta lahira. Bal tu'siruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Kuna fifita abin da yake rayuwar duniya, alhalin ita lahira ita ce ga rayuwa wacce take mai wanzuwa da kuma mafi alkhairi. Akwai hubbul mal, shi ma yana da cikin abin da yake sabo na zuciya, san dukiya. San dukiya, duk abin da za ka yi, in dai za ka samu kuɗi za ka yi shi. Ta isa Abdul dinar, ta isa Abdul khamila, ta isa Abdul dirham, in utiya radiya wa illa yu'ta saki. A cikin hadisi aka ce yayi asara, ya taɓi, bawan dukiya, bawan riga, bawan dirhami, shi dai kuɗi kawai, ya zama bawan kuɗi kawai. Inda zai samu kuɗi shikenan, magana ta ƙare, ko ta hanyar halal ko ba ta hanyar halal. Sannan daga cikin abin da ake aikatawa na saɓon zuciya akwai aljahu, son matsayi a cikin mutane. Kullum burin mutum ya zamto shine jagora da son matsayi, to zai yi duk abin da zai iya yin komai da wannan don ya samu wannan muƙam. Sannan akwai alhasadu, hasada, yashi, ka dinga jin haushi. Ni'matu zawali ni'matul ghayr, ita ce hasada. Ka dinga ma'ana tamanni Ya zawali ni'matul ghaib, ka dinga fatan ni'imar waninka ta gushe, saboda me yasa wani zai samu kaza ni ban samu, me yasa wani zai yi kaza ni ban shi. Wannan mafi munin hassada shine ka ji cewa kana jin haushi wani yana da kaza, ina ma ya rasa kai ma ka rasa, mutuwa kasko kenan ko shine mafi munin hassada. Mai dan sauƙi sauƙi shine zai ce ina ma ta dawo jina shi ya rasa, ko kaga shi ma wannan hassada ce, haramun ce ita ma. Gibda ita ce wacce aka halatta ka dinga fatan wane a ɓangaren yana da karatun Qur'ani da hadda, yana aiki da Qur'ani, ka ce ina ma in zama shi kamar yadda yake aiki da Qur'ani, ya haddace Qur'ani ya kware, kai ta fatan wannan. Da kuma mai dukiya da Allah ya bashi dukiya yana ciyarwa da rana da safe da dare ko yaushe, kai ta fatan ina ma ni ne wani, ina ma ni ne wani, da dinga ciyar da dukiya kamar yadda yake. Wannan ya halatta a musulunci, ita ce algibda. Sannan daga cikin zunubai da ake yi a zuciya shine albagaza'u, gaba. Ku dinga ƙiyayya da gaba da junanku, ba kwa ga maciji, ba kwa magana da juna. Wannan haramun ne a musulunci, kuma a zuciya ake ka dinga jin haushin wani. Sannan akwai algadabu, fushi, shi ma yana daga cikin abin da ake yi da zuciya. Wannan ana ba ku a dunkule ne, kowanne akwai hujjoji a kai, in za a faɗaɗa lokaci ba zai bari ba. Abu na gaba shine abin da yake asarar zunub ɗin. Asarar zunub suna da yawa. Kafin mu zo akwai abu na uku shine ma hiya aqdarul ma'asi, menene mafi hatsarin zunubai, zunubin da yafi kowanne hatsari ko zunuban da suka fi kowanne hatsari. Daga cikin zunubai masu hatsari wanda alal itlaq gaba ɗaya shine mutum ya afka cikin shirka, shine mafi sharri, mafi hatsarin zunubi, shirka, babbar shirka. Domin zunubi ne mai girma wanda ita wannan shirka ɗin in ta cakuɗu da aikin bawa, duk kyawunsa duk yawansa za ta rushe shi. Ita shirka rushe aiki take. Ko man kana yujul hayatad dunya wa zinataha nuwaffi ilaihim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun. Saboda haka wanda yake son rayuwar duniya za a cika masa wannan abin da yake, abin da ya aikata din, ba za a tauye mai komai ba. Ita shirka a cikin ayar da aka ce wa tilka hujjatuna atainaha ila ma'ana wa tilka hujjatuna atainaha ila menene wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumi narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alim wa habna lahu Isaka zuwa ƙarshe. Aka ce walau ashraku gaba ɗayan su la habida anhum ma kanu ya'malun. Annabawan da aka rasa da za su yi shirka da duk abin da suka aikata sai ya rushe. Ita shirka an ta shiga aiki rusa shi take tun daga farkonsa har ƙarshensa. Sannan Allah baya gafarta wanda yake mai shirka sai ta hanyar tuba daga wannan shirka ɗin. In ya tuba ya dawo Allah zai yafe masa, amma in ya mutu akan shirka makomarsa wutar jahannam har abada, Allah ka tsare mu. Wannan kaga shine mafi hatsarin sako. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad dalla dalalan ba'ida. Kaga yayi bata ma bata wanda yake mai nisa. Akwai hadisi daga Abdullahi bin Mas'udin radiyallahu anhu, wani mutum ya ce ya ma'aikin Allah, ayyu zambi akbaru inda Allah, wani zunubi ne yafi girma a wajen Allah maɗaukin sarki? Sai manzo Allah yake cewa an tad'u lillahi niddan wa huwa khalaqaka, ka sanya wa Allah kishiya alhalin shi ya halicce ka, ka dinga kiran wata kishiya saɓanin Allah, wannan shine mafi girman sabo. Sannan hadisin Abi Huraira radiyallahu an daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ijtanibu sab'al mubiqat, ku nisanci abubuwa guda bakwai masu halakarwa. Daga cikinsu sai suka ce ya ma'aikin Allah, waɗanne ne waɗannan abubuwa guda bakwai masu halakarwa? Na farko sai ya ce al-ishraku billah, shine namba ɗaya, shirka da Allah shine babban zunubi, shine zunubi na farko mai halakarwa da tabar da mutum. Na biyu shine wasihir, da sihiri. Duk sihirin nau'in sihiri gaba ɗaya haramun ne. Akwai atiwala ko akwai wanda zai zamto al-israf, duk nau'i ne na sihiri. Tiwala shine wanda za a jawo ƙaunan mutum ya so matarsa ko ya so wata budurwa ko namiji a sa shi ya mace ta so wani namiji, haramun ne, shine tiwala. A yi ma'ana a yi sihirin da zai haɗa zukata ta soyayya ko.
Ko kuma a sanya gaba, al-israf, mutum da mata, a raba tsakanin miji da mata, ta dinga jin haushin mijinta, shi ma ya dinga jin haushinta, ko a raba miji, ɗa da uwa. Duk wani yana daga cikin nau'in sihiri. Sannan wa qatlun nafsi yana daga cikin zunubai masu halakarwa, kashe rai wanda Allah maɗaukin sarki ya haramta ba tare da haƙƙi ba. Sannan akwai wa qazful muhsanatul mu'minat al-ghafilat, da kashe mata katan, ma'ana yi wa mata katangugu masu mutunci, a musu kage da yin zina, a yi musu sharri. Wannan yana daga cikin babban zunubi, ko namiji ko mace a yi masa sharri ba tare da yana aikatawa, yana daga cikin alkaba'ir, manya-manyan zunubai. Sannan daga cikin zunubai masu haɗari akwai albida, bid'a, gwargwadon yadda ta shiga cikin addini. To malamai sun kasa bid'a ɗin ma kashi biyu, akwai mukaffara wa gair mukaffara, ma'ana mukaffira da wa gair mukaffira, ko bid'a da take kafirtar da mutum, akwai wacce ba ta kafirtar da mutum a cikin bid'a ɗin. Kaman bid'a ta wanda suke za su kirkiri bauta wani Allah da kuma saɓa wa Allah da abin da zai kai ga yin shirka babba. To kaga wannan ita ce bid'a da za a kirkiro ibadu wanda za a bauta wani Allah, kamar su mutanen Annabi Isa alaihi salam, kaga sun kirkiro abubuwa sababbi a cikin addini, dalilin wannan suka kafirta. Akwai wacce ba ta kafirtarwa, sai dai babban zunubi ce. Bayan shirka, sabo na biyu shine bid'a. Mu na farko, mafi girman alkaba'ir shine bid'a, kirkiro abu a cikin addinin musulunci wanda manzo Allah bai zo da shi ba, wanda ba a karantar da kai ba. Abu na huɗu a mahadarar mu shine ta yaya zan gane zunubi, ta yaya zan gane sabo. Su sabo ko kuma abin da yake sabo, wanda yake mai sabo zai dinga jin duhu a zuciyarsa da damuwa. Kana jin wannan, to alama ce wannan fa abin sabo ne. Zaka damu in ka aikata wani abu wanda yake ba daidai ba, zuciyarka za ta yi ta tafarfasa, za ka dinga jin damuwa a cikin zuciyarka. Sannan zai dinga ji shi wannan damuwa a zuciyarsa kamar yadda mutum yake duhu zai dinga ji a zuciyarsa, kamar lokacin da in dare yayi zai ga gari yayi duhu, to haka zuciyar mai sabo za ta yi. Sai zuciyarsa ta kasance a cikin wannan saɓon kamar duhu ne da mutum yake gani da idonsa. Domin fa inna ta'ata nurun wal ma'asiya zulma, biyayya Allah haske ce, saba Allah kuma duhu ne. Maza Allah yake cewa wa innal ismana wal isma wal ismu wa haka fi nafsika wa karihta an yattali alaihi nas. Wanda shine sabo, abin da yake kai komo, kake ta kokonto, kana ta damuwa a zuciyarka, kake kin mutane su ganka kana aikata, to wannan sabo ne. Duk abin da zaka yi kokonto, kana buya, kana lallabewa, to wannan sabo ne. In dai gaskiya ne, ba za ka damu dan wani ya gani. Shine wal ismu ma haka fi nafsi, abin da yake kai komo kake kokwantansa a cikin zuciyarka kuma baka so mutane su gani. To wannan shine ta yanda ake gane sabo. Ka ji abin zuciyarka ta yi duhu, zuciyarka ta damu, kana ta nadama, abin ya dame ka, ka kasa bacci. Ga mai imani kenan, shine in yayi sabo zai ji abin ya dame shi, amma wani ya zama al'ada ma, zuciya ta lalace kenan. Kalla bal rana ala qulubi ma kanu yaksibu. Wanda zuciyarsu ta yi tsatsa, ba sa jin kunyan Allah, ba sa jin kunyan halittu, ba sa jin kunyan kowa, duk sako za su iya aikata shi a gaban kowa, suna ganin ba wani abu ne. Abu na biyar daga cikin muhadarar mu shine dalilan da suke sanya a yi sabo, abubuwan da suke janyo sabo. Na farko shine da'ful iman billahi azza wa jalla, raunin imani da Allah madaukakin sarki hanya ce da take kawo mutum ya saba wa Allah. Inna ma yakhsha Allah min ibadil ulama, kadai wanda suke masu tsoron Allah su ne malamai, saboda sun fi sanin Allah din. Dama tun daga matakin farko annabawan Allah su suka fi kowa tsoron Allah da takawa, saboda sun fi kowa sanin Allah. Sannan wanda suka biyo bayan su, wanda suka biyo bayan su. To wanda ya fi kowa sanin Allah zai fi tsoron Allah. Saboda haka abin da yake kawo saɓa wa Allah shine raunin imani da Allah a zuciyar bawa, zai kai shi ya saba wannan Allah din. In ka san Allah da girmansa, ba za ka saba masa. Abu na biyu da yake dalilin da yake sa a saba wa Allah shine jahilta Allah madaukakin sarki da jahiltar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka jahilci ma'ana wane Allah ma, baka san wane ne Allah. Ka jahilci Allah din, kana ganin baka san me girman Allah ba.
Ƙudurarsa da ikonsa. Inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Kaga shine wannan, ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min zalika wala aksara illa huwa ma'ahum aina ma kanu. Kaga muraqaba kenan. Ka dinga cin fa Allah, in mutum biyu ne Allah na tare, in uku ne Allah yana tare, duk inda kasance Allah yana tare da kai, da jinsa da ganinsa da ikonsa da kudurarsa. Ka fa in lam takun tara fa innahu yarak. In baka ganin sa shi yana ganin ka. Muraqaba, ka dinga jin cewa Allah fa yana tare da kai. To wannan yana sa in mutum bai san Allah ba da kuma sanin manzon Allah sallallahu alaihi yana iya sa mutum ya saba wa Allah. Abu na uku daga cikin abin da yake kai mutum sako shine daful azima ala rushidi. Ma'ana fal abdu yasifu inda ma yad'ifu, ma'ana yad'ifu inda ma yakuzu qararan bi an yastaqima ala ta'atillahi azza wajal. Yana daga cikin abin da yake raunin himma ko raunin abin da yake kudircewa a cikin zuciyarka ta shirya. Shiryar da ka kudirce a zuciyarka na addini akwai rauni a ciki. Wannan yakan iya kai ga mutum ya saba wa Allah maɗaukin sarki. Sannan shi saɓo ana iya barinsa idan aka kiyaye waɗannan abubuwa. Abu na huɗu da yake sa a saba wa Allah shine algururu wal amani, shine ruɗuwa da burace-burace. Wa qalu lan yadkhula aljannata illa man kana hudan aw nasara tilka mi amaniyuhum. Wannan shine burace-buracen, suka ce ai ba wanda zai shiga aljanna sai Yahudu ko Nasara. Nasara sun faɗa, Yahuda sun faɗa, su suna ganin cewa nahnu abna'ullahi wa ahibba'u. Suka ce mu ne ƴaƴan Allah ma masoyansa, suka ce su ne ƴaƴan Allah. Kaga mutum ya ruɗu da cewa fa shi na Allah ne fa, to yana sa ya saba wa Allah, yana ganin shi fa ya kai fa. Akwai zikirin da za a bashi ko akwai addu'o'in da za a bashi, in bai fara saban Allah za su fara cin ladansa. Haka yaudara. To ana iya faɗan wannan, ko akwai inda za a ce to akwai zikirin da za a baka ko wani aiki saboda kai an karɓe ka ko an sa ka a wata ƙungiya, za a ce maka to ai kai ka wuce ma bauta, an ɗauke ma sallah. Wa abudu rabbaka hatta ya ce ka yaqin. Akwai wanda suka ce ka bauta Ubangiji ka har sai yaqini ya zo ma, yaqinin cewa fa kai an karɓi ibada ka, daga nan sai ka daina sallah. Sai an zo sallah shi sai ya daina. In za ku je sallah, wanda zo mu je sallah, ya ce ai na ai ni na wuce yin sallah. Kaga wannan ai bata ne, halaka ce.
Gaskiya.
An ce wa abudu rabbaka hatta ya atiyaka al-yaqin, ka bauta ubangijin har sai yaqini ya zo maka, shine mutuwa, shine al-yaqin din. To saboda haka daga cikin abin da yake sa a saba wa Allah, ruɗuwa, ruɗuwa da wani abin da yake na duniya, ko ka dinga ganin kai mai ilimi ne ko abin ka ya kai, da kuma burace burace. Shi yasa aka ce sai ya alkayyusu man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut. Mai dabara mai wayo shine wanda ya yi wa kansa hisabi, dana nafsahu, ya dinga yi wa kansa hisabi kullum, ya dinga aiki dan gobe bayan mutuwa. Shine mai dabara wannan a rayuwa, wanda zai dinga yi wa kansa hisabi kullum kuma yana aiki dan me bayan mutuwa. Sai aka ce sai ya zamto shi kuma wanda yake mara hankali ko kuma wanda yake mara dabara shine ya tamanna alallahi al'amani, ko yana burace burace ga Allah, wanda yake buri yana ganin cewa fa shi ai insha Allah in ya mutu aljanna zai shiga kawai, dan me sai tsaya ma ai ƙarƙashin rahama Allah ne, Allah gafurur rahim ne, duk abin da zan yi ai Allah zai yafe mu. To kaga ya ruɗu, ruɗuwa tana sa mutum ya saba Allah, ya ruɗu da cewa ai Allah gafurur rahim ne. Mutum zai yi sabo sai ya ce astaghfirullah kaza kaza kaza, ko kaga ya san sabon Allah ne, zai ce Allah na tuba ba dan kaza kaza ba. Kaga ya san sabon Allah ne, ya ruɗu yana ganin cewa ai Allah mai rahama ne, bari in saba masa. To daga hanyar da yake sa mutum ya fada cikin sabo shine ruɗuwa da kuma buri. Domin shaidan yakan afkar da bawa cikin sabo, ya dinga mai cewa fa kana da sauran rayuwa, kai matashi ne, za ka kai tsufa, kai ta holewarka a lokacin samartaka, ba a ankara ba sai a ji mutuwa ta wuce ka. Ai mutuwa ba ruwanta da yaro ko babba, amma shaidan zai ta ce maka ai kai yaro ne yanzu, kai matashi ne, da haka kana da sauran lokaci. Sai mutum ya roɗu da duniya. Wa garrakum billahi al-garur kenan, mai rudarwa shaidan sai ya rudar da ku.
Daga cikin abin da yake afkar da mutum sabo shine kasratu shahawat wa shubuhat, yawan sha'awa da shubuhohi, abin da ya kama da addini. Haka ce kasratu shahawat shine abin da yake kawatar da kai na duniya, duk abin da aka kawo ka ji kana sha'awar shi, alhalin in ka aikata wannan abin sabo ne, kana ganin burgewa ne, duk abin da aka zo da shi na zamani kana buyewa zamani, to wannan yana sa mutum ya faɗa sabo bai sani ba. Hujibatun, ma'ana hujibatul jannatu bil makarih wa hujibatun naru bi shahawat, shine wancan hadisi. An kewaye aljanna da abubuwan ki a zuciyar dan adam. Sallah ba so kake ba, wa inna halaka kabiratun illa alal khashi. Al'amarin ta mai girma ne sallah, sai masu khushu'i. Allah wasu ya sa musu son sallah, ba sa jin komai, in ba su ba ba sa jin daɗi. Sannan azumi wahala ne da shi, in baka danna zuciyarka ba za ka iya yi ba. Za ka iya fitowa ka ce kana azumi a gida, ka je ka ci abincinka, ka sha ruwanka, ba wanda ya sani sai Allah. Ko?
No.
To wannan shi ma yana da wahala, tunda abin da yake zuciya ba ta so da nan ake samun aljanna. Abin da zuciya kuma take so na sako da holewa da sauransu, to wannan shi zai kai ka wuta. To shine sha'awa sha'awa da kuma shubuhohi, abin da ya kama da gaskiya, abin da ya kama da daidai. In mutum ya dinga bin su, ya dinga bin su, to za su kai shi zuwa ga aikata saba Allah madaukin sarki.
No.
Sannan yana daga cikin abin da yake saka mutum aikata sabo shine cakuɗeɗeniya da wanda suke fasikai da duba zuwa ga abin da yake ayyukansu. Duk wani fasiki mai sabo, kamar mai shan giya ko mai shan kayan maye, ka dinga zama wajensu, to yau da kullum, yau da kullum, wannan zai sa ne ka samu a wannan sabo ya tasiri a kanka, ko kuma fasikin ko wani abu, in kana kallon wannan abin da yake na fasikancin sabon yana burge ka, kullum kana duba, to wannan zai iya sawa ka aikata wannan sabon. Abu na shida a cikin muhadarar mu shine wajen sabon Allah, wace hanya ake bi wajen hana kai a Allah sarki. Daga cikin abin da yake sa mutum ya hannu wajen saba Allah maɗaukin sarki shine duba da a shi wannan zunubin da kuma tabbatuwar ƙin wannan zunubin a cikin zuciyarka, ta yadda za ka tunkuɗar da kanka daga aikata wannan saɓo. Ka dinga duban cewa wannan zunubin fa zunubin Allah, saɓawa Allah ne, ka dinga ƙyamarsa a cikin zuciyarka. Wannan zai sa ka kauce daga saɓawa Allah maɗaukin sarki da barin saɓawa Allah maɗaukin sarki. Sannan abin da zai sa ka hana kanka yin aikata saɓo shine bin saɓon da tuba da istighfari, ta hanyar me ka bi wannan saɓon ta koyaushe ka dinga tuba da zuwa ga Allah maɗaukin sarki da kuma ƙoƙarin nadama kullum. Wannan hanya ce da za ta sa ka samu a kare kanka daga aikata sabo. Manzo Allah yake cewa atbi'us sayyi'atal hasana tamhuha, ka biyo mummuna aiki da kyakkyawa sai ya goge wancan din. Ka yi sabo, ka yi abin da yake zunubi, to kullum ka yi ƙoƙari ka dinga istighfari, istighfari, yawaita shi. Yawaita istighfari yana hana mutum aikata sabo. Sannan ya yanke dukkan wata hanya da zai kai ga ya aikata saɓon. In waje ne ake saɓon, ya daina zuwa wajen. In abokai ne suke saɓon da su, ya yanke alaƙa da su, ya daina mu'amala da su, da duk wata hanya da take sa aikata wannan saɓon ya yanke ta. Wannan yana daga cikin hanyar da za ka kare kanka daga aikata saɓo. Sannan ya tashi da sassafe mutum, hanyar da za ka bi wajen daina yin saɓo, kullum ka dinga tashi da asusuba. Idan ka tashi da asusuba, ka shagaltu da abin da zai amfanar da kai ta hanyar me, ko dai ka tafi kasuwanci.
Ko kuma karatu ko makamancin wannan.
Na'am.
Domin a cikin hadisi an tabbatar da an sanya albarka ga abin da yake sammakon al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka zauna zum ɗin nan yini guda tun daga safe har dare baka komai, zuciya za ta yi ta ɗarsa ma je kai sata, je kai zina, je kai kaza. Saboda ba tunani mai kyau, ba ɗaya kewa, ba a zama. Da sassafe za ka tashi, kana tashi in aka yi sallah asuba to ka shagaltu da wani abu, ko ka tafi makaranta, ko ka je neman kuɗi, ko ka je aiki. Wannan yana hana aikata sabo. Shi ma hanya ce da ake bi wajen maganin aikata sabo da hana kai wajen aikata wannan sabon. Sannan ka dinga roƙon Ubangijinka koyaushe da gaskiya, ba wai da ƙarya a iya baki ba, har zuciyarka kana roƙon Allah cewa Allah maɗaukin sarki ka kare ni daga aikata saɓo ko fitintunin zamani da abin da yake saɓo mai halakarwa. Sannan ka yawaita fa'idantuwa, ma'ana neman tsari daga shaiɗan. Koyaushe ka dinga neman Allah ya tsare ni daga sharrin shaiɗan, Allah ka tsare ni daga sharrin shaiɗan, Allah ka kare ni daga sharrin zamani, Allah ka kare ni daga fitintunu da saɓo da sauransu. Shi ma wannan yana hana mutum aikata saɓo. Sannan daga hanyoyin da ake bi, yana daga cikin hanyoyin da ake bi wajen kare kai daga saɓo shine neman taimakon Allah maɗaukin sarki. Koyaushe ka dinga neman Allah ya taimake ka, ka fi ƙarfin zuciyarka. Sannan ka dinga ƙanƙan da kai zuwa ga Allah ta hanyar me zuciyarka za ta koma zuwa ga Allah, ka dinga ƙanƙan da kai, Allah ya cire maka, ka dinga ƙanƙan da kai zuwa ga Allah, Allah ya cire ma san wannan saɓo, hubbun ra'asiya. Shine idan kai wannan ƙanƙan da kan kana roƙon Allah maɗaukin sarki, kana neman taimakonsa, Allah ya cire ma abin da yake burin saɓa masa, nan ma Allah zai taimaka. Sannan daga cikin hanyar da ake bi wajen kare kai daga saɓo shine halatto da abin da yake cutar wannan saɓon da kuma shi'umci wanda za ka iya samu dalilin aikata saɓo a cikin addininka da duniyarka da lahirarka. Saboda haka in kana halatto wannan, kana bujiro da wannan saɓon na yi shi, ga hukuncinsa a duniya, ga hukuncinsa a lahira, ga abin da zai haifar mun na illa. To in dai ka gane wannan ba za ka aikata. Kowane zunubi ka dinga hararo menene aƙiba, menene result in ka aikata shi. Saboda haka wannan lokaci zai taimaka maka ka nisanci aikata sabo. Daga cikin hanyar da yake kare mutum daga aikata sabo shine riƙar abokai na ƙwarai, yin aboki da aboki na ƙwarai. Abokai na ƙwarai su ne wanda idan ka gafala za su tunatar da kai, su baka shawara, wane kayi kuskure gyara, shine aboki na ƙwarai. Sannan in ka aikata abin da yake na alkhairi za su taimaka ma wajen aikata alkhairin. Wannan yana daga cikin abin da zai taimaka ma wajen aikata sabo, domin an ce inna ma masalul jalisu salih, ko aka ce wancan ka nafikil kir, wannan ka hamilil misk da nafikil khair, kamar yadda hadisin ya faɗa. To kaga wannan yana daga cikin abin da zai taimake ka, aboki na ƙwarai. Sannan abin da zai hana ka aikata sabo, yawaita karatun alqur'ani mai girma da tadabburin ayoyin alqur'anin, domin shi qur'ani shine mafi girman ma'ana waraka, waraka ga mai lidawa'il kalf, duk wata rashin lafiyar zuciya alqur'ani shine maganinta. In ana yawan karanta alqur'ani yana wanke zuciya, duk da ɓangaren abin da ya shafi duk larura ta zuciya, munafunci, kafirci, hasada, waye, kyashi, tsoro, duk qur'ani yana wanke wannan. To daga cikin abin da zai hana ka aikata sabon Allah, yawaita karatun alqur'ani mai girma da tadabburin ayoyin. Kai zama to kamar salil himari ya hamilul asfara, ya hamil asfara, ko kana karanta qur'anin ka san saƙon da yake ciki. Ana ce ku anfusakum wa ahlikum nara ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqati, kana ji ga abin da saƙon da Allah ya kamar da kai ake, da kai din ma ake, kai mai karantawa. Sannan abin da zai hana ka aikata sabo shine lizamtar zikirin Allah da kuma ijtihadi, ƙoƙari wajen aikata nafulfulu na ibada. An gane nafulfulu na ibada kamar misali azumin nafila, sallan nafila da ake bayan sallolin farillai da kafin sallolin farillai. Duk wannan yana taimaka ma wajen kare kanka daga aikata sabo. Duk abin da yake na nafila ne, sadaka ce, haka kyauta da sauransu, duk nafulfulu dai ka yawaita yin su. Da kuma sauraron wa'azi, shi ma yana daga cikin abin da zai hana mutum aikata sabo. Kullum inda ake wa'azi da tunatar da Allah Maganan Allah da maganan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zuciya tana karewa, zuciya tana wankewa, zuciya tana samun tsarki dalilin zuwa wa'azi da kuma inda ake karanta Qur'ani ko tafsiri ko hadisi ko fiqh ko menene. Amma duk wanda ya yanke alaka da ilimi da zuwa wajen karatu, to zuciya za ta lalace, za ta gafala, kuma duk wani sabo zai iya aikata shi, saboda ba a tana masa Allah, magana Allah da ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Uquba sabo shi ma ya kasu zuwa kamar misali abubuwa guda uku. Akwai uquba ta duniya, kamar wanda yake ta'amuli, shine abu na bakwai ko a cikin muhadarar mu. Menene sakamakon sabo? Akwai abubuwa guda uku sakamakon sabo. Na farko, wanda yake ta'amuli da riba, ko wanda yake luwat, ko wanda yake cin rashawa ko rashawa, da kuma cin dukiyoyin mutane ta hanyar zalunci, ko shaidar zur, ko zaluntar mutane, ko saɓawa iyaye, ko yin giba, cin nama da annamimanci da zagin salihan bayi. Wannan yana daga cikin sakamakon da zaka fara girba tun a duniya. Irin wannan abubuwa kamar mazinaci ba ya taɓa arziki, rayuwarsa ba ta albarka, komai nasa lalacewa yake saboda wancan hukuba fi duniya kenan. Tun a duniya zai fara ganin sakamakon abin da yake aikata da mai luwa. Sannan da sauran dai sabo. Abu na biyu, akwai ukuba ta duniya wacce take ajila, magaggauciya, kamar ita riba din da saɓawa iyaye. In mai cin riba, dukiyarsa in tana shiga cikin riba, rusa tana rusa dukiya, tana cire albarkar dukiya. Sannan mai saɓawa iyaye shi ma tun a duniya za a sallada a gare shi yaron da zai rama wa iyayensa tun a duniya kafin ya je me lahira ya girbi wannan abu. Akwai ukuba wacce take ta kabari, kashi na biyu kenan. Kaga ta duniya wannan ita ce kamar misalin riba da aka bayar da sabawa iyaye, tun a duniya zaka fara girbar sabawa Allah. Na biyu, ukuba a cikin kabari. Ukuba da za a fara maka azaba a cikin kabari tana iya biyo baya, shi ma hadisai sun tabbatar da wannan. Sannan uwa uba ta ƙarshen shine ukuba a lahira, narko da azaba da za su biyo baya ga wanda yake saba wa Allah madaukin sarki. Menene asarul ma'asiya? Abubuwan da sabo yake haifar wa ɗan adam. Akwai hurmanul ilm, ana haramta mai sabo ilimi. Duk wani ilimi ko na addini ko na zamani ko na waye ba zai taɓa fahimta ba saboda sabon Allah. Wattaqullah wa yu'allimukumullah. Ku ji tsoron Allah sai Allah ya sanar da ku duk abin da baka sani ba. In ka ji tsoron Allah, Allah zai sa ka iya. Na biyu, haramta arziki. Mai sabo baya arziki, duk nau'in sabo. Sannan na uku, sabo yana gadar da abin da yake tsoro da firgici da rashin kwanciyar hankali tsakanin bawa da ubangijinsa da tsakanin ma mutane. Mai sabo baya samun kwanciyar hankali. Sannan daga cikin abin da sabo yake haifarwa shine samun kunci a cikin al'amuran mai aikata sabon. Duk abin da yake na rayuwarsa za ta zamto cikin kunci da tsanani saboda dalilin saɓawa Allah. Sannan mai sabo yana samun duhu a zuciyarsa koyaushe, zuciyar ba haske, ba annuri. Sannan daga cikin illar sabo, abin da sabo yake haifarwa shine haramta biyayya ga Allah. Haramta biyayya, duk mai saɓon Allah kullum za a haramta masa biyayya ga Allah. Zai kasa yi wa Allah biyayya da duk abin da yake addini da abu mai kyau. Sannan mai sabo, wanda yake aikata sabo, to wannan sabon zai haifar da wasu sabon kwatankwacin su. Idan kana aikata misali shan kayan maye, to zai haifar da wani sabon kwatankwacin wannan, sai kuma kana sata, sai kuma kana zina dalilin shaye-shaye. Shi sabo sharinsa kenan. In kana sabo sai ya haifar ma da wani sabon kwatankwacin wannan, illar sabo kenan, yana daga cikin wannan shi ma. Sannan daga cikin abin da sabo yake haifarwa, ana cire abin da yake a san ma'ana jin mummuna, ma'ana jin sabo abu ne mummuna a zuciya. Shi mai sabo yana ganin shi sabon da yake aikata ba shi da wani muni, ba wani abu ne mai kyau ba. Daga ƙarshe ma sai ya zamto al'ada ma a gare shi. Abin da yake saba ya zama al'ada, ya bi jikinsa ma, in bai ba baya jin daɗi, baya jin ma saba wa Allah ne, baya jin damuwa dan ya aikata saboda abin ya yi tasiri. Sannan daga cikin abin da yake sabo yake aikatarwa, ma'ana yake sabo kake samu dalilin sabo, zaɓo idan ya yawaita a cikin zuciya ana rufe zuciyar ma'abocinta, ai kulle zuciyar, ba za ta taɓa ganin gaskiya ba, ballantana ta bi ko abin da yake na daidai ta bi. Wannan a taƙaice kenan. Abu na kusan ƙarshe, menene Nata'ijil ma'asiya ɗin, sakamako, result na saɓon Allah maɗaukin sarki. Daga cikin sakamako na saɓo shine illatu tawfiq, ƙarancin dacewa da daidai. Duk wanda yake mai saɓo zaka same shi kullum yana kuskurewa abin da yake na daidai dalilin saɓawa Allah. Illa kenan, sakamakon saɓo abin da zai haifar ba. Sannan na biyu, fasadun ra'ayi. Yana daga cikin abin da yake lalata ra'ayin mutum. Kullum in zaka ba da ra'ayi ko kuma in zaka hau kan wani ra'ayi, zaka hau ra'ayi wanda yake ba na daidai ba dalilin saɓon Allah, baka da ra'ayi mai kyau. Sannan daga cikin sakamakon saɓo shine khafa'ul haqq, ɓuyar gaskiya. Mai saɓo gaskiya za ta ɓuya daga gare shi, ba zai taɓa ganin ta ba, za ta ɓuyan masa. Sannan daga cikin sakamakon saɓo akwai ma'ana fasadul qalb, lalacewar zuciya. Zuciya za ta lalace, ta yi condemn gaba ɗaya dalilin saɓo. Sannan daga cikin saɓo, ida'atul waqti, wulaƙantar da lokaci. Da dalilin saɓo zaka dinga abin da zai wulaƙantar da lokacinka a banza. Sannan akwai qiswatul qalb, shi ma shine bushewar zuciya. Duk mai saɓon Allah zuciyarsa bushewa take, ba ta tsoron komai, za ta bushe gaba ɗaya. Fa ma'ana fa hiya kal hijara aw ashaddu qaswa. Sannan daga cikin abin da sabo yake haifarwa na sakamako shine mahaqul baraka fi rizqi wal umr. Ana himce abin da yake, ana cire albarka a cikin arzikin mutum da shekarunsa. Duk shekarun da za a ba mutum, in mai sabo ne, ko 100 za a ba shi ko 150, za a ga shekarun ba albarka a cikin shekara, an cire. Saɓanin mai biyayya Allah, za a ga in Allah ya sa albarka, shekaru ne kaɗan amma sun yi abubuwa da yawa. Kamar magabatan mutum daga sahabbai da wanda suka biyo bayan su da wanda suka za ga sun rubuta littafai, sai ka ji an ce wani shekararsa 30 ko 40 ko 50, amma abin da ya yi in za a baka shekara 500 ba za ka iya, saboda albarka. To sabo yana sa a cire albarka a cikin arzikin mutum da kuma shekarunsa. Sannan sabo yana haifar da libasu zulli, tufafin kaskanci. Sabo yana sa mutum ya kaskanta a rayuwarsa. Sannan yana sa diqu sadr, shine kuncin ƙirji, ko yaushe zuciyarka za ta zamto cikin damuwa da kunci. Sannan dulil hammi wal gham, sabo yana janyo abin da yake tsawon baƙin ciki da damuwa za su yawaita koyaushe, kai baka da kwanciyar hankali. Sannan akwai gafala daga ambatan Allah. Duk wanda yana daga cikin sakamakon da sabo yake haifarwa. Kullum zaka gafala wajen ambatan Allah. Sannan yakan kawo a ƙona mutum daga ƙarshe dalilin sabo wanda zai haifar maka, zaka samu azaba daga Allah maɗaukin sarki. Abu na ƙarshe, duba da na ƙarshe, sai an ɗan mana afuwa, da maudu'in yana da tsawo ne, ba mu kai ga gaɓar da muke so a isa zuwa. Za mu faɗa dai a taƙaice, a taƙaitan taƙaicewa, shine ma'asiyatu hala shabab. Abu na 10 kenan, yin saɓo lokacin samartaka. Ya kamata, yana da muhimmanci wannan. Lokacin samartaka yana daga cikin mafi mahimmanci da kuma mafi hatsarin lokuta na mutum, domin a wannan lokacin mutum, lokacin samartaka za a buɗe masa, ko kuma lokacin samartaka lokaci ne da idan mutum zai buɗe, a wannan lokaci zai fara rayuwarsa. To saboda haka a wannan lokaci to shubuhohi za su yi ta kunno masa kai, shi ma fa ya kawo lokaci ya zama mutum. To a wannan lokacin in ba a yi sa'a ba, sunnul marahik kenan ko adolescence da ake magana a marahik, wannan lokutan lokaci ne mai hatsari. A nan yaro yake kaucewa in ba a kula da shi ba, in bai yi wa kansa karatun ta nutsu ba a wannan lokaci, shikenan in ya tafi ya tafi har tsawon rayuwarsa. Tana da hatsari a wannan lokacin saɓo. Idan mutum ya fara saɓo a wannan shekarun samartaka, to da wahala ya bari, sai ga ya bi jikinsa har zuwa tsufa, sai ya tafiyar da rayuwarsa kan wannan har ya zo ya tsufa mara kyau, ya zamto ya yi mutuwa wulaƙanci dalilin wannan. Saboda haka lokacin sa, ma'ana lokacin samartaka, lokaci ne wanda in ba a kula ba mutum zai iya kaucewa daga hanya ta daidai. Allah ya ce innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Kaga matasa ne aka yi magana, matasa ne suka yi imani da ubangijinsu cikin suratul Kahfi kamar yadda aka faɗa. Sannan daga cikin sabo lokacin samartaka, matasa Su ne wanda suka fi afkawa cikin mazhabobi da ƙungiyoyi wanda suke na saɓawa Allah a zamanance. Duk matasa ake iba, ake shigar da su rafida ko wannan mai suke da suna a wannan ƙungiyar da take trending yanzu ko faida ko faida kenan. To za a ga su an fi iba su gaba ɗaya, matasa ake iba domin su ne suke da dogon zamani. Su za a iba, su suka fi saurin faɗawa cikin wannan saboda ba su da tunani sosai, tunaninsu bai kai na manya wanda za su iya bambance abubuwa ba. Yaro ne ƙarami matashi, to sai a amfani da wannan ƙarancin tunanin nasa sai ya faɗa wata ƙungiya da za ta halakar da shi tsawon rayuwarsa. Sun fi yawan afkawa cikin wannan mazhabobi da ƙungiyoyi da hanyoyi wanda suke mutum zai iya halaka. Abu na ƙarshe shine a taƙaice illolin da saɓo za ka same shi bayan ka tsufa, ma'ana abin da zai haifar maka bayan tsufanka. Wannan illolin wanda in mutum ya tafiyar da rayuwarsa wajen saɓa Allah, wannan illoli za su biyo baya bayan ya tsufa. Na farko akwai akan goge zuciya, zuciya za a zamto an goge ta daga gaba ɗaya, an fitar da wannan zuciyar. Zuciyar ba ta iya kiyaye zikirin Allah, ba ta ganin gaskiya, sannan ba ta iya zama da wanda suke ma'abota gaskiya ɗin, gaskiyar ma ba za ta amfani da dalilin sabo kenan. Ƙarshe idan ka tsufa zuciyarka za a zamto zuciya an yi rufi a kanta, an rufe ta a lokacin tsufa. Sannan zai zamto yana haifar da munafunci. Mai saɓo idan mutum ya tafiyar da rayuwarsa yana saɓa wa Allah, to ƙarshe munafikin tsufansa kullum a cikin unguwa zai dinga zama yana munafunce munafunci, saboda me? Bai yi samartaka mai kyau ba, zai haifar masa da munafunci, sa ido dalilin wannan. Sannan yana daga cikin al-istikbar, saɓo in mutum ya tsufa zai haifar masa da girman kai. Idan mutum ya tsufa zai ce tun ka haifi ubanka, tun ka haifi kakanka, ko in ka gaya masa gaskiya, saboda me? Ya zai ce ai shi tsoho ne yanzu shekara 80 ko 100, tun ka haifi babanka nake aikata kaza. Kaga girman kai kenan. Aikata sabo yana haifar da girman kai. In mutum ya tsufa zai sa mutum ya girman kai, ya dinga jin fa ba wanda ya isa. Sannan daga cikin illolin da aikata sabo yake haifarwa shine jayayya da ƙarya. Shi wanda yake bayan ya tsufa in ya tafiyar da rayuwarsa wajen saba Allah, za a dinga rigima da shi, shi kuma akan ƙarya yake, ba akan daidai yake ba. Duk abin da za a gaya masa sai ya kara abin da yake kai. Zai da a dinga rigima da shi akan wani abu da yake na ra'ayi ko wani abu da yake faɗa, shi fa yana ganin fa kan daidai yake fa, saboda saɓon yayi tasiri a kansa. Sannan zuciyar wanda yake mai saɓo za a rufe ta, ba abin da zai amfanar da ita na wa'azantarwa ko tunatarwa ko wa'azi, ba za ta taɓa ji ba, ta mutu gaba ɗaya zuciyar, saboda tun lokacin samartaka yake saɓo har ya tsufa, zuciya ta mutu. Sannan kunnuwansa an makan, ma'ana an kurmutar da su, idanuwansa su ma sun makance, ba zai taɓa jin gaskiya ba, ba zai taɓa ganin gaskiya ba, ballantana ya gani ko ya saurara. Yana daga cikin a wannan illolin da saɓo suke haifarwa bayan tsufa. Sannan yakiluhum ila anfusihim, yana daga cikin abin da sabo zai sa in ka tsufa kana yin sa, Allah ma'ana za a wakilta ka a karan kanka, Allah zai ƙyale ka gaba ɗaya, Allah zai fita sabbin ka gaba ɗaya, zai zama to me zaka je kai ta rayuwarka ne. Akwai wanda aka ce dalilin aikata sabo da ya zo mutuwa, ire-iren su da in suka zo mutuwa sai an kulla ɗaki ma an sa su a ciki, sai ta buge buge, sai ta buge da ife ife, fitsari da bayan gida duk a jikin sai sun yi, saboda mummuna cikawa. Duk yana haifar da wannan, mutum ya lalata rayuwarsa wajen saɓa wa Allah, to ba zai kyakkyawan ƙarshe ba. Duk wannan yana daga cikin abin da yake haifarwa mutum zai, Allah zai wakilta kanka a karan kanka, ka je ka kula da kanka, Allah ya zara hannunsa. Sannan daga cikin illar da sabo yake haifarwa bayan tsufa shine a fa'anu fi dinihi, shine mutum ya dinga suka a cikin addininsa, da kansa zai dinga zuwa yana sukar addininsa, sai addinin nan wahala ne, shekara da shekaru muna sallah muna azumi ba za mu huta ba, kaza kaza, irin wannan da kansa zai dinga zuwa ya soki addininsa. Sannan daga cikin abin da sabo yake haifarwa bayan tsufa shine ana ɗauke lafiyar mutum. Za a ga ya zo ya zamto ya yi tsufa mara kyau, an jarabce shi da rashin lafiya iri-iri, wani sai ya makance, wani sai ya gurgunce, wani sai ya yi kaza. Dalilin me? In ka bincika rayuwarsa bai bi Allah ba, ya lalata rayuwarsa wajen saɓon Allah da bijirewa Allah.
To da lokacin da zai tsufa sai an jefa masa wani ciwo, wata larurar da zai sha wahala, sai ya wulaƙanta a cikin al'umma, ƙarshe mu yayi mutuwar wulaƙanci. Sannan daga cikin abin da saƙo yake haifarwa bayan tsufa shine za a canza ni'imar da mutum yake ciki ta koma azaba. In 'ya'ya ne yake da su, sai ya zamto kaga 'ya'ya ni'ima ne ko, to sai ya zamto sun zama bala'i a gare shi, suna janyo masa magana, suna azabtar da shi. Ƙarshe buri suke ma ya mutu ma, ko sa a haɗa baki da shi da 'ya'yan nasu kashe shi dan su gaji dukiyarsa. Duk wannan saɓo Allah yana kawowa. Dukiyar da ka tara ba saboda Allah ka tara ta ba, na ba hanyar Allah ka tara ta ba, to wannan daren duk daren daɗewa zai zamto za ka yi mutuwar wulaƙanci. ‘Ya'yanka da su za a haɗa baki su zo a kashe ka, ko a sa maka guba, ko su ta burin ka mutu. Kana mutuwa a zo a raba dukiyarka. Wannan ni'ima ta koma ni'ima, a ni'ima ta koma ni'ima, ni'ima ta koma azaba. Sannan daga cikin abin da saƙo yake haifarwa bayan tsufa shine rayuwa ta ƙunci da tsanani. Yakan jefa mutum inda ya zamto yana da abubuwa mai yawa a rayuwarsa, to da ƙarshe za ga ya faɗa cikin ƙuncin rayuwa da tsanani dalilin saɓon da yi. Sannan abu na gaba shine yakan iya samun narko. Mai saɓa wa Allah har ya kai tsufa zai samu narko ta hanyar Allah ya fushi da shi gaba ɗaya, Allah ya fushi da shi. Sannan a ranar kiyama za a tashi masu saɓo wanda suka tsufa suka tafiyar da rayuwarsu akan saɓo, za a tashe su makafi. A makaho za a tashe shi. Shi ne Allah zai ce ai ayoyi na sa sun zo kayi buris da su, dan haka kai ma yau aka tashe ka makaho. Allah ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza, duk ka kibi. To a makaho zai tashi, ko ya fi kowa gani a duniya. Sannan dalilin da sabo yake haifarwa da mutum bayan tsufansa shine mutum zai afka cikin bala'ai iri-iri da musiba kala-kala. In ya faɗa wannan bala'in sai ya faɗa wannan bala'in, in ya fita daga wannan gobe wani zai shiga, in ya fita haka da rayuwa za ta ƙare. Dalilin me? Ya ɓata rayuwarsa a farko, bai yi rayuwar samartaka mai kyau ba, to sai a haifar masa da wannan. Sannan yana daga cikin illar da saɓo zai haifar bayan tsufa shine yufsidul nafs, yana lalata abin da yake zuciyar mutum da kuma abin da yake rayuwar mutum gaba ɗaya. Abu na kusan ƙarshe shine adamu daraja wal qima fin nas. Duk mai aikata saɓo ya tafiyar da saɓo a rayuwarsa har ya tsufa, to ƙarshe a wulaƙanta mutane za su dinga ganin sa a banza. Duk tsufansa tsohon najad ne zai zama a cikin mutane, ba shi da ƙima, ba shi da daraja a cikin mutane, saboda me? Bai yi samartaka mai kyau ba. Amma saɓana a ce ya yi ba Allah, ya yi samartaka mai kyau, za a ce to dattijan arziki ne wannan, za a dinga girmama shi, a dinga kimanta shi, a dinga mutunta shi. Abu na ƙarshe shine su'ul khatima, gaba ɗaya kenan, mummunar ma'ana mummunar cikawa. Wanda ya tafiyar da rayuwarsa wajen saɓa wa Allah tun daga samartakarsa har zuwa tsufansa, to zai yi mummunar cikawa lokacin da zai mutu. Kaga wannan shine mafi illa, mafi taɓewa da lalacewa. Allah ka tsare mu. Abubuwa lokaci ya riga ya cin mana, akwai abubuwa da yawa wanda maudu'i ne mai faɗi, amma lokaci ba zai bayar ba. Zan takaita a nan duk da mun ja lokaci sosai, sai a mana afuwa. Wannan shine ƙarshen wannan muhadara ta wannan wata insha Allah. Abinda na faɗa daidai na daidai, Allah ka bani lada ni da ku baki ɗaya. Wanda ne kuskure, Allah ka yafe min ni da ku baki ɗaya. Marasa lafiyar mu gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya, Allah ka tashi kafaɗunsu, Allah ka sa kafara ne. Mamatanmu da suka mutu daga cikin dukkanin al'umman musulmai, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, Allah ya sa aljanna mu kuma su. Mutuwa an tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makoman mu ya zamto aljanna baki ɗaya. Halin rayuwa na kunci da tsanani da rashin tsaro da halin kakanuka, ya Allah ka yaye mana, Allah ka mana sauƙi, Allah ka fitar da mu bi rahmatuka ya arhamar rahimin. Sai Allah ya kai mu wata mai zuwa da irin maudu'in da za mu zo da shi insha Allah. Wataƙila ita ce lakca ta ƙarshe da za mu yi, sai kuma bayan Ramadan, tunda duk ƙarshen wata muke. In muka yi wata, wataƙila kuma sai bayan Ramadan. Wannan ita ce ta takwas, za mu yi ta tara in Allah ya kai mu da rai da lafiya. Allah ka amfanar da mu da duk abubuwan da muka ji, ka ba mu ikon aikatawa, na kuskure Allah ka ba mu ikon gyarawa. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi Ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha ta hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da. Kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.